Momi daga Plateau, Jos kenan. Da Allah dan daga musu hannu. Wannan ko takara ta fito a goma na yi magudi ta ci. Wallahi na yi magudi ta ci. Ah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu aika da buɗaɗɗen saƙo ga ɓangarori kusan guda huɗu kenan, ko in ce ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, wacce ta aikata abin, wata 'yar fina-finan Hausa wacce ake cewa wato Momi Gombe, wacce muka ga bidiyonta an bayyana tsiraici, an yi abin da yake lazumta tsinuwar Allah da ta manzan Allah da ta mutane baki ɗaya. Ɓangare na biyu su ne malaman addini. Ɓangare na biyu su ne malaman addini waɗanda su suke da haƙƙin idan irin wannan ɓannar ta faru su tashi su yaƙi abin. Ɓangare na uku, al'umma gaba, ko in ce shugabanni. Wannan su ne ɓangare na uku. Ɓangare na huɗu, al'umma gabaki ɗaya. Duka waɗannan ɓangarorin suna da alhaki game da abin da, ko in ce kamasho na alhakin abin da ta aikata idan aka yi shiru. A ganin gaskiya abin bai yi kyau ba. Ko da yake Bahaushe na cewa garin banza a faro-faro ɗin banza yake ƙarewa, kamar yadda masu magana ke faɗi. Ba abin mamaki ba ne wani in yi wani abin, ma'ana abin da wani yayi idan kai mamaki, idan wani yayi ba za ka yi mamaki ba. Wannan karin magana ta garin banza a faro-faro ɗin banza ke ƙarewa tana da ciwo in gaya mata haka, amma ban gaya mata don in muzanta ta ba, ban gaya mata don in aibanta ta ba, amma na faɗa ne don me wasu kada su koyi da ita, ita kuma ta gane cewa ba akan daidai take ba. Momee Gombe ta yi bidiyo, bidiyon da ya nuna tsantsan tsiraici, kamar da bidiyon ya trending a duniya, aka ganta a wajen biki tare da ƙawayenta, wanda bidiyon ya janyo mutane suke ta cece kuce a kai, na suna ta magana a kai, ana ta yaɗawa. Ina ji kusan kwanaki 5 ko 6 kenan, kusan dai an ɗauki kusan sati guda da faruwar wannan mugun abu.
Dan ɗan iska
baya da kama, ɗan iska baya da kama.
Ɗan iska baya da
Kamar da kuke gani, waɗannan su ne bidiyoyin. Muna ganin ta tare da ƙawayenta a wajen biki, suna gudanar da biki ne ko na ɗaya daga cikinsu, wallahu alam. Ga ta nan ta zo tana magana da 'yan uwanta, inda ta sunkuya da gayya ta saitin inda mai kyamara yake ɗauko waɗannan da suke a zaune, ta baje ƙirjinta ta yadda tsiraicin ta ya fito fili, ta yadda za a riƙa ganin nonuwanta ta ko'ina. Wannan abu ne na tsinuwa, abu ne na Allah wadai, abu ne wanda zai janyo mata fushin Allah, ya janyo mata fushin mala'iku, ya janyo mata musibu manya-manya idan bata gaggauta tuba ba. Tsiraici abu ne mai munin gaske wanda addinin Musulunci ya tsananta akan bayyana tsiraici. Amma abin kunya, abin mamaki, ba tare da ji kunyar Allah ba, bata ji kunyar manzon Allah ba, ranar da Allah zai tsaye da ita a cikin sahun al'ummarsa waɗanda suka kangarewa umarninsa, suka kangarewa haninsa, annabi ya ganta cikin sahun waɗanda suka nuna tsiraicin da manzon Allah ya ce in kun cika bai gansu a zamaninsa ba, bai gansu ba, babu su a lokacin. Duk kafircin su Abu Jahal, su Abu Lahab, matan su ba sa yi. Yace lokacin ban gansu ba, za su zo a nan gaba. Wanda manzon Allah ya ce ko kanshin aljanna ba su ji ba, wanda manzon Allah ya ce ku tsine musu dama tsinannu ne. Duk ba ta jin kunyar manzon Allah ya ganta ran alkiyama a cikin waɗannan. Ba ta kunyar iyayenta, ba ta kunyar al'ummar duniya baki ɗaya. Saboda me? Idan mutum ya ƙuna, idan mutum ya nisa, baya jin kira. Duk wanda ya kangara yake ganin cewa shi ya zama shegen kai, to fa ba wanda yake kunya, ba wanda yake jin tsoro. Shi tsirin sa ne manzo Allah ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan baka jin kunyar mutane, ka aikata abin da ga dama. Ma'ana kai abin da ga dama, za a ma abin da aka ga dama. Allah na cewa i'malu ma shi'tum inni bima ta'maluna basir. Ku yi abin da ku ga dama, ina kallon ku ai. Ma'ana kowa ya abin da ya ga dama, wanda zai baje kolin iskanci ya baje, wanda zai yada sharri ya yada, duka za ku dawo hannun Allah ranar da za a cire rai ya koma hannun Ubangiji subhanahu wataala. A lokacin mutum zai san waye rena, zai san waye tsokana. Ran da babu ƙawayen da kike burgewa, ran da babu fans ɗin da kike burgewa, ran da babu ɗaukaka, an cire ran gaba ɗaya, gangar jikin an binne, daga ke sai mugun abin da kika aikata. In kin yi alheri, alheri, in kin yi sharri, sharri. Ke tuna da wannan ranar kafin ta zo miki, ki gyara abin da kika aikata. Da haka wannan mugun abu ne da bai mana daɗi ba, bai wa dukkan masu imani daɗi ba. Da haka zan aika da sako zuwa gare ta, sako zuwa ga ainihin wato malaman addini, sako zuwa ga hukuma, sai kuma sako zuwa ga al'umma ga baki ɗaya. Wannan shine abin da zan yi na sako game da abin da wannan mata da ake cewa Momee Gombe, yar fina-finan Hausa, ta aikata.
To da farko mu sani cewa wannan abu da ya faru, wannan baiwar Allah abin da ta aikata bai keɓanta akan kanta ba, abu ne da ya shafi kowa. Wajibi ne jama'a su san wani dalili ne yasa zan yi magana akai. Matsala ce da bata takaita akan ta ba. Duk wanda yake zaton cewa matsalar nan ita ya shafa saboda ba yarsa bace ko ba yar uwarsa bace, to ya kuskure. Wannan matsala ce da ta shafi society mu gaba ɗaya, al'ummar mu, kamar da zan yi tsokaci akan haka yayin da nake ba da shawara ga al'umma. Bari in fara da ita wannan fim da ake cewa Momee Gombe. Da farko ina so da Allah ki buɗe tunaninki a matsayin ki na mace. Na imani ba daga sama kika faɗo ba, haihuwarki akai. Uwa da uba ne suka haife ki, aka ɗauke ki a zanen goyo, uwa ta renanki, kika yi kashi, kika yi fitsari, ta wanke miki, kika yi tambaɗi, ta wanke miki, ta goya ki a baya, ta rene ki, aka saki a firamare har kika girma kika kai yadda kika kai a yanzu. An saki a islamiyya, kin yi kaza, kin yi kaza, har kika girma kika kai yadda kika kai a yanzu. To ki tsaya ki buɗe tunaninki ke wannan mata, dan Allah ki dawo da tunaninki shekara 20 baya. Ina so ki dawo da tunaninki lokacin da baki wuce yarinya watakila mai shekara 9 zuwa shekara 11, 12 ba. Ki dawo da tunaninki shekaru 20 baya, lokacin kina karama sosai. Idan ma watakila an yi kiyasan shekarunki tsakanin 29 zuwa 31, idan baki kai nan ba, a ce tsakanin 25 zuwa 27, to ko ma menene dai, mai da shekarunki baya, baya da shekara 20 ko baya da shekara 18 baya. Da haka a kiyasan da ne, mai da kanki yarinya wacce bata wuce shekaru 8, tsakanin 8 zuwa shekara 12, 13 ba. Dan Allah, a wannan lokacin idan aka ce ke ce zaki aikata irin wannan abin, zaki yadda? A wannan lokacin da kike a matsayin yarinya, shin kina jin a ranki cewa duk wani abu wanda yake saban Allah ne in kin aikata ba komai? Kina ji a ranki cewa kina sha'awar wata rana ki zamo ba irin mahaifiyarki ba? Domin na san cewa galibi kuna fitowa ne daga gidan iyayenku, gidan da akwai mahaifiyarki, akwai mahaifinki a ciki, akwai kannanki. Zaki ga mahaifiyarki za ta fita, za ta yi lullubi, za ta shiga mai kyau. Ina kyautata zaton mafi yawan ku iyayenku ba haka suke ba, kangara ce ta zamani ta sa kuke koma haka. Shin a lokacin kin taɓa tunanin zaki zama ba irin yadda mahaifiyarki take ba, idan har mahaifiyarki tana yin shiga wacce take ta kamala a lokacin? Yan tsirari ne zaka samu iyayensu ba haka suke ba. Yan tsirari ne zaka samu iyayensu ba kamar mu ba ne. Da yawa zaka tarar iyayensu suna yin shiga ta kamala, suna ƙoƙarin gina rayuwa ce irin ta aure, irin wanda kowace mace take yi a gidan miji. Amma su kuma in sun taso sai su saba wannan hanyar, sai su bi wani manhajin, ko dai saboda sakacin iyayen, ko kuma saboda me, sharrin wayoyin hannu, ko kuma saboda san duniya da cakuɗai ɗaiɗaniya da miyagun abokai. A wannan lokaci da kike yan mitsitsi yarinya yar shekara 8 zuwa shekara 13, shin kin taɓa tunanin cewa akwai lokacin da zai zo ba za ki ji kunyar Allah ba, ba za ki ji kunyar manzon Allah ba, za ki iya bayyana tsiraicinki a duniya? Domin a yanzu abu ɗaya ne ya rage baki nuna ba, shine gabanki. Duk macen da ta fito da nonuwa ta faɗi wani guri da yake da hatsari wanda ba ta so a gani sama da nan ba al'aurata ba. Duk al'aura ce. Da haka gabanki nan gurin mafitsara shine kawai baki nuna ba, amma kin nuna gurin da yafi ko ina hatsari, yafi ko ina tsiraici. Bari in baku misali. Da za a zo da wata mace tsirara, kawai kwatsam ta ga an ɗauke ta tsirara, farkon abin da za ta fara yi, hannunta take kaiwa haka ta rufe kirjinta, saboda ba ta so a ga nonuwanta. Kirjinta take fara rufewa, za ta sa hannu ɗaya wataƙila ta dafa ƙirji, hannu ɗaya ta dafe gaba, saboda waɗannan guraren biyu su ne tsiraici mafi girma. Idan ta san cewa ba yanda za a yi ta iya kare hannunta ya kare nonuwanta, hannunta ya dafe gabanta, me za ta yi? Juya baya za ta yi. To kaga kenan ɗaya gurin mazauninta ita kanta ba ta jin shi a matsayin mafi sharrin tsiraici, waɗannan guraren take ji a matsayin mafi sharrin tsiraici. Za ta iya juya baya, duk abin da za a gani ta nan a gani, amma dai gabanta ba za a gani ba. A taƙaice dai, tunda har kika riga kika nuna nonuwanki a duniya, ba kya tsoron Allah, ba kya kunyar Allah, ba kya kunyar ma'aiki, ba kya kunyar al'ummar musulmai gabaki ɗaya, babu abin da ya rage sama da kuma ki sunkuya ki nuna mafitsararki. Da haka ki yi tunani a matsayinki na ɗan adam, ki tuna lokacin kina yarinya, shin a ce ke ce zaki zama haka, zaki yadda zaki zama haka? Ko a lokacin kina da fata da buri na cewa in kin girma ki zama irin haka, ki iya yin aikata irin wannan abin? Na san a zaton nake kyautatawa, iyayenki ba su miki tarbiyyar da zaki zama haka ba, kin sabawa tsarin da suka dora ki a kai ne. To sai aka ce da ke a wancan lokacin za a haska miki gaibu zaki wannan abin, shin ya zaki ji a wannan lokacin a matsayin ki na yarinya? To yanzu da kika girman kika zama haka a yanda kike, a wani rayuwar ki sanda kike karama, wace shekara 10 ko 12, da yanda kike a wannan lokacin, wataƙila da zaki dan hijabi ana aiken ki ki fita, ko ma dai ba kya sa, kina jin kanki a matsayin nutsatsiya, ba za ki iya komai na rashin na fitsara ba. A wani wancan lokacin da yanzu da kika girma kika balaga kika zama katuwar mace uwan mata, A daidai lokacin da ya kamata a ce kina gidan miji, kina shayar da ɗanki, kina shayar da ɗanki, kina wa mijinki biyayya, a daidai lokacin kike zuwa kike baza nonuwa a titi kowa ya kalla, ba tare da kin duba irin alhakin da zaki ɗauka ba. Da haka ina gaya miki ki sani, wannan abu da kika yi a hankalce in kika duba faɗuwa ce, ba daraja ba ce. Wallahi tallahi ci baya kika yi, ba ci gaba kika yi ba. A matsayin ki na macen da a yanzu kyautuwa a ce kina gidan miji, abin bai tsaya akan rashin aure ba, har da fitsara da nuna tsiraici. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta balaga bai halatta ko ina a jikinta ba sai nan da nan, ma'ana tafukan hannayenta da fuskarta. Gaba ɗaya an yi umarni ki rufe. Almar'atu kulluha auratun ma ada wajha wa kaffaiha. Gaba ɗaya mace al'aura ce, fuskarta da tafin hannunta ne kawai ba. Wannan duk umarni ne na addinin ki, Allah da manzonsa suka baki don ki zauna lafiya. Hukumar da ke tare da haka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma, nau'i biyu na yan wuta ban gansu ba, ma'ana a zamanin sa sallallahu alaihi wasallam babu su, amma za su zo gaba. Farko annabi ya ambaci yan doka masu ɗaukan makami suna dukan mutane. Sai kuma nau'i na biyu, matan da suke me ga kaya a jikinsu amma tsirara suke, ko dai kayan da suka sa sun matse jikinsu ta yadda ana ganin kowane guri mai tudu, ko kuma a'a sun yi shara-shara ta yadda ana gano duhun fatar su, ana iya hango kan nonanta ta cikin tufar, ko kuma a'a an yi wata kula, an yi wata tsaga da wani guri mai hatsari zai fito a jikinta kamar nonuwanta. To ita kusan kayan da ta sa duk sun haɗa waɗannan siffofin. To irin waɗannan matan da maza Allah ya ce nau'i ne na ƴan wuta, annabi kuma bayan ya tabbatar da ƴan wuta ne, ya ce kuma me ba za su ji ƙanshin aljanna ba, ba za su ji ƙanshin, ba za su shiga aljanna ba, ko ƙanshin ta ba za su ji ba. Tsakaninki da Allah, a matsayinki na ɗan adam, a matsayinki na musulma, ki tsaya ki tunani da kanki, ki buɗe kwakwalwarki. Yau a kaddara ba manzon Allah ne ya gaya miki haka ba, a kaddara yau mahaifiyarki ce ta ce ki je wancan na tsine miki, babu ni babu ke, ya za ki ji a ranki? Ko da fa mahaifiyarki ta tsine miki, bai zama dole tsinuwar ta bi ki ba. Ba shakka wanda ya saba da iyaye yana cikin matsala, amma ba dukkan lokacin da iyaye suke tsinewa ba ne tsinuwar take bi iyayensu. Idan babu haƙƙi ba za ta bi su ba. To amma shi annabi ai ba irin ka iyayenki ba ne. Iyayenki za su iya tsine miki ba sa kuskure, ba su fahimce ki ba ne, kin ga tsinuwa ba za ta bi ki ba. Amma duk da haka wani irin hatsari kike tunanin kina ciki? Idan kuma da haƙƙi iyayenki suka tsire miki, za ki fa ɓalɓalce ne, ki lalace, ba za ki taɓa ganin daidai a rayuwarki ba. To wannan fa iyaye ne, sun kai manzon Allah? Ba su kai annabi ba. Shi annabi dahir garas, tabbas garas. Kuma annabi da ya tashi faɗa, ya faɗa hukuncin da Allah mai tsinuwar ya riga ya tanada ne. Na ɗaya da ya ce ki yar wuta ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare ni daga yin abin da manzon Allah ya ce mai yi dan wuta ne kai tsaye. Yar wuta ce, ya ce babu ku a lokacin matan kafiran lokacin ma, matan su Abu Jahal da Abu Lahab da duk wasu 'yan iska na karnin ba sa yi, laifin su bai kai su yi wannan ba. Shine bayyana tsiraici. To sannan kuma bayan wannan annabi bayan ya ce ba za ki shiga aljanna ba, a baya ce ki yar wuta ce, ce ba za ki shiga aljanna ba, ya ƙara da ba za ma ki ji kanshin ta ba. A wani hadisin ma manzo Allah ya ce me ku tsine musu, dama tsinannu ne. Annabi ya haɗa miki da umarnin duniya in ta gani ta tsine. Da haka inda za a bi umarnin manzon Allah, duk adadin mutanen da suka miki comment a cikin bidiyon da kika saki da wanda wasu suka saki, duk inda bidiyon yake, da an bi umarnin manzon Allah kai tsaye gani za ana Allah ya tsine miki, Allah ya tsine miki, Allah, ana ta tsinuwa, ana ta tsinuwa. Shin ya zaki da jerin gwanan tsinuwar da manzon Allah ne ya ce a yi miki ranar gobe alkiyama? Wani irin rubdugun azaba zaki gani a wannan lokacin? Kai tun daga nan duniya bala'in da zaki riƙa gani, da lokacin mutuwa, da rayuwarki a kabari, da rayuwarki a lahira. Wannan duniyar da ba ta da tabbas, yanzu kake mutum, yanzu kake mutum ba. Tsakaninki da Allah, ina ƴan uwanki ƴan fina-finai, manya-manyan shahararru waɗanda iyayenki ne, sun riga ki ba tun kan a haife ki wasu suke fim, suna ina? Waɗanda suka taso kuke yi tare da su tsakanin ƴan fim da ƴan comedians da ƴan me ake ce musu tiktokers da sauran shahararru irin ku, duka suna ina? Waɗanda suke koyi da ku suna ina yanzu? Sai kaga an nuna wani ya mutu shekara 15 baya, wani 20, wani 10 ba, wani sai ka an ce wata 2 da mutuwa. Kullum a cikin mutuwa ake yi. Ban ce a iya masana'antar ku ake mutuwa ba, ko ina ana mutuwa. To amma ku dai Allah yana jarrabar yan fina-finai, ana yawan samun mace-mace a masana'antar, ana yawan samun mace-mace. To kyautuwa a ce ku riƙa ɗaukar darasi da ƴan uwanku. Yanzu yanzu nan wata ta kwanta ta ciwo, nan da nan ta mutu. Yanzu yanzu can wancan ya hau mota, mota ta yi sama da shi, ta faɗa da ƙasa, sai dai a fito da shi jina-jina. Duk wannan bai sai sa ku ji tsoron Allah ku riƙa kyautata alaƙa ku da ubangijinku ba. Sannan shi wannan abu da kika aikata, ki bar ganin cewa ruwanki ne bai shafi wani ba. Ganin damar ki ne, yanci kike da shi. Wa ya baki yancin?
Waye ya baki 'yancin, Allah ko waninsa? Idan kin ce Allah, kin san kin wa Allah da manzansa ƙarya. In kin ce waninsa, to waye wannan ɗin? Ta karkari ki ce constitution ko bature ya baki dama. Yanzu ke kin yadda ki bautawa bature ki ƙyale dokar Allah? Kin yadda ki bautawa bature wanda yake halatta auren jinsi, yake halatta mace ta auri mace, namiji auri namiji, wanda yake halatta bautar shedan, yake gani yanci ne a bautawa shedan, wanda yake jagoranta ƙungiyoyin asiri, wanda ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah? Kin yadda ki bauta masa, ki bi umarninsa, ki ƙyale na Allah da manzansa? Kin yadda cewa annabi kuntata miki yayi da ya ce ki sa hijabi, bature kuma ya zo ya baki yanci? Kin yadda cewa Allah kukumi ya sa miki da ya ce ki rufe tsiraici, bature kuma ya zo ce ki bayyana tsiraici? Gaskiya ba mu ji daɗin abin da kika yi mana ba. Mun ji haushi, mun yi takaici a ce yar uwan mu ce musulma ta aikata haka. Idan wata za ta je za ta zana jam daga cikin musulmai sanye da hijabi, wata arniya ta hana ta shiga, hankalinmu ya tashi. Ba shakka a samu wata musulma kuma ba ma wani ba ne ya tarsasa mata ta cire hijabinta ta bayyana tsiraicinta, wannan abu ne mai ciwo ƙwarai da gaske. Da haka muna miki nasiha, ki ji tsoron Allah, ki gyara tun kafin ƙurewar lokaci. Menene yasa na jefe ki da dama garin banza a banza a faro faro din banza ki karewa? Na miki nasihohi, wataƙila idan sako na ya kai gare ki, nasihohi na wani gun zai miki daɗi, wani gun ba zai miki daɗi ba. Abin da yasa na ce haka shine, tun daga lokacin da kika halatta kanki shiga rawar gala, tun daga na aka samu matsala. Domin ni abin da na fahimta, ita wannan harkar gala din ta fi muni sama da su matsalar Kannywood. Ita wannan masana'anta ta Kannywood, wato masana'anta ce da take da manya, take da mafaɗa, domin an mata hukumar tace fina-finai, kuma masana'anta ce da za a zo a yara da manya a yi. Idan wani bai ce kaza kuskure ba ne, wani zai ce kuskure. Naga har da masu ilimin addini a cikin ku waɗanda suke kamar nau'i ne na malamai, akwai su a cikin ku. To kaga nan gurin an fi samun kwaba, amma harkar rawar gala ina kwaba take? A harkar rawar gala babu kwaba, saboda a rawar gala kowa zai aikata abin da ya ga dama ne. Guri ne na yawanci zaka je ka tarar wani gida ne ake samu a gina, a wani gun ma zaka tarar gurin iskanci ne, sai a ware wani guri daban da iskanci ba abin da ake, sai kuma a wannan gurin sai a gina wannan gidan gala din.
Ashe dai su jaruma Momee Gombe an sha gwagwarmaya sosai kafin a samu ɗaukaka sosai. Ku kalla ku gani, ashe wai da rawar gala ta fara kafin ta zo masana'antar Kannywood. Ta yi rawar gala a wani babban gidan gala da ke garin Jos. Nan dai a lokacin da ta kawo ziyara ne a wani kuma babban gidan gala na wani gari. Ku kalla dai ku ji abin da take cewa.
A Momi daga Plateau Jos kenan, da Allah dan daga musu hannu. Wannan ko takara ta fito a goma na yi magudi ta ci. Wallahi na yi magudi ta ci. Ah.
Amma gaskiya abin da zan gaya muku, na ji daɗin zuwan ku ba na komai saboda ku masoyan ku ne mu, idan babu ku babu.
Ba ki faɗa musu matsayina ba, ki faɗa musu yadda nake da ke.
Kakana ne.
Shege ni haihuwa ya bar rana na sun tuna karas. Na taɓa ba matsire kuɗi ta kai mata ta cinye, ka san barauniya ce. A'a.
To masoyan ku, suna na Momee Gombe.
Momi Gombe shan gomba wani babbar ba gwada ko ba tashi da ko me nake da.
Bayan dai jaruma Momee Gombe ta gama yin gwagwarmaya a gidajen gala, yayin da ta iya rawa sosai, shi ya sanya ma ko da shigo masana'antar Kannywood ta iya rawa sosai. Tana ɗaya daga cikin 'yan matan da suka fi kowa iya rawa.
Ce wa masu kallo, Allah muku rahama, mun gani da haka duk wanda ya wannan ya cancanci a ce masa garin banza dama a faro faro din banza yake kara. To amma duk da haka ina roƙon Allah ya shirye ta, Allah ya bata ikon gyarawa. Ina roƙon Allah ya sa ta yi aure, ta zauna da mijinta, ta ainihin gyara rayuwarta, domin wannan abin da kika yi abin kunya ne kike barwa ƴaƴanki nan gaba a zo a nuna ƴaƴanki su gani a ce ke ce. Kwanan nan ɗaya daga cikin ku ya fito yake cewa wato shi bai taɓa runguma ba, bai taɓa kiss ba, duk wannan bidiyo da ake sa fake ne, ba na gaske ba ne, kamar editing ne, ba wai gaske ba ne ba. Girma ne ya fara zuwa masa, ko in ce shekaru ne suka zo masa, girma ya cin masa a lokacin da zai ɗauki siriki, a daidai lokacin da ya san cewa baya buƙatar komai sai girma. Kuɗi kansu ba za su yi masa daɗi irin girma ba, domin duk abin da ga dattawa na yi na wahalar da mutane akan shugabanci, ai san girman ne. Duk mutumin da ya girma ba abin da yake so sama da girma. To a irin wannan lokacin sai yake tuna da abin da ya faru a baya, sai yake waɗannan maganganu. To ina fata Allah ya sa abin da ya faɗi haka ɗin ne, Cewa fake ɗin ne, ba na gaske ba ne. To amma ko da haka ne, ta za a yi mutane su gane? Shi yasa shi kuskure irin wannan ba shi da amfani. A taƙaice dai, abin da kika yi abin da nan gaba za ki bar wa ƴaƴanki bakan magana. Matsalar ma a matsayin ki na mace, sai kin zo za ki ɗau sirki, wataƙila ki haifi ƴa mace. Yanzu duk kina ganin ba ki da aure ba komai, wataƙila ma gani kike ke ba maza ki auren ba, kina ganin ke zaki ta fim ne. Ta kurce ki ba ta dawama ba. Akwai lokacin da zaki fahimci cewa masana'antar ma ba ta buƙatar kyanki, ba ta buƙatar ki, domin kyan ya tafi, girma ya ci maki. A lokacin da zaki ga da kanki zaki riƙa jin alamun kin tsufa, ba take ake ba. Ga kyakkyawan ta taso shekara 17, ga kyakkyawan ta taso shekara 18, ga kyakkyawan ta taso shekara 20, ke kuma wataƙila lokacin kin doshi 40 ko kin haura 40, ba ta take ake ba. To a lokacin zaki ce to wataƙila dole ki aure, don kin yi auren zaki haihu. Ai lokacin da yake za ta zama budurwa, wani ya zo yana neman aurenta, sai a nuna masa hoton ko a saki hoton online, me zaki ce a wannan lokacin? Zaki hana ƴaƴanki miji? Ko ɗa namiji ne zai nemi aure ana nuna irin waɗannan hotunan naki, wannan zai bashi matsala, zai bashi matsala. Da haka ina miki nasiha, ki ji tsoron Allah, ki gyara gabanki, ki gyara, ki tuba, kada haka ta ƙara maimaituwa. Bangare na biyu da nake wa nasiha su ne ainihin wato hukuma. Ina nasiha ga hukuma da irin waɗannan abubuwan, kyautuwa a ce an yi doka, duk sanda wani zai yada wani abu irin wannan a kama shi a hukunta. Bai kamata a ƙyale al'umma ta zauna kara zube ba. Ƙyale al'umma ta zauna kara zube shine sanadin kowane bala'i. Duk waɗannan matsalolin da kuke gani kuna ta cewa a siyo makamai a maganin matsalar tsaro, wallahi ba za ku yi nasara ba idan ba ku yaƙi da baɗala. Ƙyale al'umma ta kangare shine janyo Allah yake saukar da bala'i kala kala, kuma a ta bin hanyoyin da za a magance a kasa magancewa. Da haka gwamnati ta ɗauki mataki akan duk wanda zai fito ya nuna tsaraici a public. Dole ne in kai abinka can, kai kai kayanka, domin ita ɓanna dama a ka'idar ɓanna idan mutum ya yi shi shi kaɗai ne, to babu ruwan hukuma da sai ta je ta leƙa inda yake. Amma in ya fito da abin fili za a kama shi. Wannan shine ka'ida. Da haka su kansu masu yaɗa wannan abin da yawa, in ka zo kana musu sai su ce dan na yi kaza, wasu ma kaza suke, wasu ba ruwan mu da wasu kaza suke, naka aka gani. Shi ma mai kaza din in ya fito za mu ce nashi ma yafi naka muni. Wanda ya je rufe ɗaki ya abinsa shi shi kaɗai, shi can shi da ubangijinsa. Ma wanda ya fito ya nuna abu, ya publicize ɗin ɓanna, to yana nufin koyar da wannan ɓannar ga wasu. Da haka tsinuwa ta fi bin wanda yake bayyana ɓanna saboda wanda zai shi shi kaɗai. Wanda zai shi shi kaɗai ma bai zama dole a tsine masa ba, yana da cikin fushin Allah, kuma in ya tuba Allah yana iya yafe masa. Ma wanda zai yaɗa ɓanna cikin jama'a, ai aikin shaɗan yake, ya naɗa kansa a matsayin iblis mai yaɗa sharri. Allah ubangiji ya kyauta. Kada in tsawaita muku, bari in tafi kan rukuni na uku da zan wa nasiha, su ne ainihin wato malaman addini. Malaman addini, magana ta gaskiya, irin waɗannan ɓannonin na san a wannan yanayin da na ji duk kun yi shiru, na ga ni dai ban ci karo da tsokacin wani malami a kai ba. To ga dukkan alamu ku gajiya ku kai da yawa, kuna fuskantar wato matsin lamba da ƙalubale. Wani lokacin ku yi a zage ku, wani lokacin idan kun yi wasu masu suke ganin me haɗa ku da NPM. To ni dai a gani na gaskiya ba bai kamata malamai su ja baki sai shiru ba. Irin waɗannan ɓannonin in sun taso a tashi a yi magana. Abin da sa na ce haka ko shine, tun daga lokacin da NPM suka bayyana, wallahi tallahi ba dan albarkacin kiran da malamai suke akan ɓannar su ba, suna ankarar da mutane, mutane da yawa ba za su gano ɓanna ba ce, sai dai su tsinci kawai su ma suna yi. Kuma a hakan ma malaman suna tsoratarwar da wace aka wanye. Yanzu abin da wannan ta yi matsala ce da za ta shafi kowa da kowa, kamar da zan yi ƙarin bayani a gaba kaɗan. Da haka wa'azin malamai yana da tasiri, domin ta dalilin sukar da kuke ne in kun ga ɓanna ku yi wa'azi, ya kuke farkar da 'yan siyasa har suke shiga gwamnati ce za ta kafa wata hukuma. Domin 'yan siyasa galibin su ba tsoron Allah suke ba. Irin waɗannan ɓannonin ma in za su samu za su ɗaure musu gindi ne, su mara musu baya. To amma nuna musu da kuka yi, ko kuke da buƙatar a yi wata hukuma, ko kuke da buƙatar a tace, ko kuke da buƙatar a hana ɓanna kaza, kuma ku ne masu gaya al'umma su ji, wannan ya sa 'yan siyasa suna neman yardar ku ta hanyar kafa irin waɗannan hukumomin. Ko ba su yi dan Allah ba, za su yi dan neman yardar ku. Da haka yin shirun ku kamar kuna na 'yan siyasa cewa kuma kun goyi bayan abin da yake faruwa ne, kamar ya zama ba ɓanna ba. Amma ku fito ku yi magana, na ɗaya za ku sauke nauyin amana da Allah ya ɗora muku ta nasiha. Na biyu, za ku wayar da kan mutanen ku cewa wannan abin fa ba daidai ba ne ba, wannan wacce ta yi wannan abin bata kyauta ba, dan kar a samu masu koyi da ita. Na uku, za ku cusawa 'yan siyasa, ku tilasta su, ku yi musu matsin lamba wajen su san cewa wannan shine abin da kuke buƙata, kafa irin waɗannan hukumomin. Ko za su yi muku campaign, za ku yi muku campaign da wannan. Ko za su ƙoƙarin su sai tunaninku, za su sai tunaninku ta hanyar me? Kafa hukumomi irin waɗannan, hukumar tace fina-finai domin hana ɓanna a cikin al'umma. Da haka in ka so ka iya cewa malamai su suka kafa hukumar tace fina-finai ta hanyar me? Sa gwamnati ta yi hakan. To idan haka ne kuwa, kenan kuna da amfani, kuna da tasiri.
A magana da ne lokacin da na aika da sako game da Dr. Hussaini da Fati Nijar, ai na faɗa nake cewa ba dan albarkacin wa'azin malamai da hukumar tace fina-finai ba, da fina-finan Hausa baɗalar da aka za a yi Allah kaɗai san iyakarta. Yau an waye gari babu wata masana'anta da tafi masana'antar fina-finan Hausa tsafta, saboda duk masana'antar ka je ka tarar da ɓannar da ta wuce tasu. In ka kwatanta su da wasu, za ma ka ce namu tsarkakakku ne. To waye tsarkake su? Wallahi hukumar tace fina-finai bisa albarkacin matsin lamba na malaman addini. Da haka idan muna so waɗannan mutanen su gyaru, to idan ɓanna ta fito a daina shiru. Ba kaskanci ba ne ka fito kai gyara, ka wa'azantar. In wani ya zage ka, je shi da Allah, ai ya sani gaskiya ka faɗa, ba wai ka ɓata ba ne ba. To saboda haka ina wa malamai nasiha da su daina shiru. Rukuni na huɗu na kuma na ƙarshe a taƙaice su ne wato al'umma gaba ɗaya. Abin da yasa na ce zan aika da sako zuwa ga al'umma gaba ɗaya kan wannan abin shine saboda irin waɗannan ɓannannuka da suke faruwa, mutane da yawa suna ɗauka cewa bai shafe su ba. Kowa da kowa gani yake, a ai wannan matsalar wane ta shafa, ni bata shafan ba, tunda ai ba 'yata bace, a ai ba kanwata bace ba, kai ai ni ma a social media nake ganin ta. Yayin da wani ma zai buɗe waya yana dafa baki yana kalla yana jin daɗi. To magana ta gaskiya, wannan matsalar ba ta shafi 'yar wani ba ne, wani mutum can a Gombe uban ita wannan, ko wata mata a Gombe uwar ita wannan yarinya. Sannan ba ta shafi wani saurayi ko ta budurwa a ƴan uwanta ba ne. A'a, matsala ce da ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafe ki, ta shafi kowa. Ta ina matsalar abin da ta aikata ta shafe mu? Saboda me? Duk mutumin da Allah ya jarrabe ku al'umma take saurarar sa, waɗanda ake cewa su celebrities ne, wanda zai iya tsaya sama da mutum 1000 su kallar su saurare shi, wallahi tallahi lalacewar wannan ya riƙa yin abin da ya ga dama wanda zai rusa al'umma, lalacewar al'umma ku. Yanzu wannan abin da ta yi, Allah kaɗai ya san 'yan matan da za a cirewa kunya ta dalilin haka. Ko kun san raye-rayen TikTok da ake yi, ba dan ya sun samu shimfiɗa daga 'yan fina-finai ba da ba su yi ba. A da can fa matar Bahaushe da wahala ka tadda budurwa mai mutunci, ba ma mata aure ba, ta iya yadda ta rawa a bainar jama'a. In ko ta yi, bata san za a ɗauka ba ne. Amma yanzu da gayya mutum shi zai ajiye kyamara ya riƙa cikar rawa, mace da kanta za ta ajiye waya ta riƙa cikar rawa, a riƙa jujjuya sassa na tsiraici. To wannan abin da kuke gani, wannan rawar yadda ta zama ba abin kunya ba a wajen mutanenmu, to da sannu kuma bayyana tsiraici ma zai zama abin kunya. To yaya ma fara zama? Sau nawa zaka ci karo da irin waɗannan? Wata ma nonon za ta kamo ta nuna haka, zaka ga abin gashi nan malam ba tsafta. To tun farko kamata ya ce irin waɗannan abubuwan jama'a sai dai da kallon shi a matsayin wani ta shafa. Wallahi ka kaddara kai ta shafa, domin yarka za ta koya, yar uwarka za ta koya. Abu ne da in aka bar shi ya ci gaba da tafiya zai riƙa dafinsa, zai riƙa yawo a cikin al'umma. Tun muna kallon shi a matsayin laifi, sai mu da muna kallon sa ba a matsayin laifi ba. Daga ran da muka daina ganin ɓanna a matsayin laifi, muke ganin is normal, to wallahi tallahi a lokacin mun halatta kan tsinuwar Allah. Babu lokacin da tsinuwa take faɗa al'umma irin lokacin da za a yi ɓanna a rasa mai hanawa, saboda kowa ya yadda ya miƙa wuya. Idan bala'i ya zo ba zai keɓanci wani ba, zai game kowa da kowa ne. Shi yasa za mu ga musibu nan, duk wannan banditry din da wannan Boko Haram din da wani kidnapping da duk wasu abubuwa da wani faɗin kabilanci da ake so ya zo da wani shigowar Amerika Najeriya, duk jaza annabi ma kasabat aidina, sakamako ne na miyagun ayyukanmu. Duka abin da muka aikata ne yake muke girba. Mun ki yadda mu bi Allah, mun mai da rayuwar mu kacokam a hannun 'yan iskan duniya. Kawai duk abin da wani shaidani yayi, kawai kai ma sai ka ɗauka, sai ka riƙa koyi da shi. Yau musulmi ne zaka ke mai maganar addini ba ya so ya ji. Yau musulmi ne ba zai iya sauraron wa'azi ba, ba zai saurari karatun Alkur'ani ba. In kana yi masa maji zai ka bata masa lokaci. Iya abin da yake samun inshirahu sadr, buɗewar ƙirji, yake samun natsuwa da kwanciyar hankali da shi, shine waƙoƙi masu daɗi, fina-finai masu ƙayatarwa. Amma wa'azi ba mai daɗi ba ne, karatun Qur'ani ba mai daɗi ba ne, ka gaya masa lahira gidadanci ne. To ya za al'umma da ta zama wannan Allah zai ƙyale ta? Dole bala'i zai bibiye ta, kuma in ta mutu tsinuwar Allah na binta, haka za ta wuce wutar jahannama khalidina fiha abada. Dan haka muna kira ga al'umma su sani cewa wannan matsalolin ba wai yan fim kaɗai ta shafa ba. Wallahi waɗannan matsalolin, duk wanda ya bayyana ɓanna, mu sani cewa ya shafe mu gaba ɗaya. Mu tashi mu kame hannunsa. Idan ba haka ba, idan bala'i ya zo, to ba zai ware wanda ya ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba iya waɗanda suka aikata za ta shafa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa waɗannan saƙonni da nai su kai inda suka je, ya kuma su ikon gyarawa. Dukan mu bayi ne masu ajizanci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye da mu, ya ainihin yafi mana kusakuran mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.